Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya allonsa, babi na 52. Ta san da biyu Hindu ke son bayar da ita saboda ta san ciki da wajen, ta san har Jamil ɗin da irin zaman da suke. Ta karanci Hindu sam ba ta son Nimra, ta san irin rayuwar da take yi. Tana so ta fahimtar da Nimra, amma tana mata magana za ta kwashe ta faɗa wa Hindu. Ko a yanzu ta san da ta buɗi baki ma ta yi mata wani maganar sai ta kwashe duk yadda suka yi ta faɗa wa Hindu. Shawara dai kawai za ta ba ta, shi ma don kar ya zama ba ta ce mata komai ba da ta ce an mata kishiyar. Daga irin wasan da take da aurenta wajen biye wa Hindu ta shigo ko da ranar da take off, ta san wata rana za a kai ga haka. Tana ma mamakin mijin Nimra da ya sakar mata take abin da ranta ke so. Hindu kuwa dama ta san Ahmad ba raga mata yake ba, don ita da mijinta sun sha zuwa cetonta a hannunsa a lokacin da suke unguwa ɗaya. Abin da ya sa ba zai damu da Hindu ba saboda ba ya son ta. Magana ta fara yi tana, "Ki yi haƙuri Nimra, yana cikin ƙaddarar mijinki sai ya yi miki kishiya. Shi ya sa ya yi auren. Shawarar da zan baki, ki yi haƙuri kar kishiyar da aka miki ya sa ki watsar da mijinki don kawai ya ƙara aure. A yanzu ɗamara za ki ɗaura wajen ganin ci gaba da kyautata masa yadda zai ma ringa jin da ya sani bai ƙara auren ba. A yanzu ma ya kamata ki ringa ba shi kulawar da ya fi na baya, ki nuna masa soyayya. Yanzu an daina jahilin kishi." Nimra ta ce, "Maman Isan, wai biki ji mai na ce miki ya min ba? Cin amana ta fa ya auri 'yar aikina. Ta ya za ta gane wai tunda ba ita mijinta ya auri 'yar aikinta ba? Ni na san da mijinta ne ya ƙara auren nan wallahi sai inda ƙarfinta ya ƙare." Hindu da ta shigo ofis ɗin ta ji mai Maman Isan take faɗa wa Nimra, ta ce tana hararar Maman Isan, zuciyarta fal da baƙin cikin maganar da ta ga Maman Isan na yi da Nimra. Maman Isan murmushi ta saki ta miƙe tsaye ta kalli Nimra da ke kallonta da alama ba ta ji daɗin maganar da Hindu take mata ba. Riƙe hannun Nimra tana, "Kin san dai ba ni na tambaye ki komai ba. Ke kika hau bani labarin an miki kishiya. Dan an miki kishiya ba shi yake nufin mijinki baya son ki ba. Kuma duk mai ƙaunar ki shawarar da zai baki irinsa dai za a baki. Dan ba zai yiwu na baki shawara akan ki kashe aurenki saboda an miki kishiya ba. Nimra, lokaci ya yi da ya kamata ki buɗe idonki ki gane da wacce kike zaune. Idan har kika biye wa wannan shaiɗaniyar, wallahi tallahi sai ta kashe miki aure. Na lura baki da zurfin tunani da hankali, duk abin da ta faɗa miki shi kike yi. Kar ki sake ki biye mata ko ki yadda da ita. Kai ki za ta yi ta baro, domin ta san na san ta ciki da waje. Duk ƙarya take miki, da ta isa da gidanta wallahi bata isa da gidanta ba ma. Ta ishi mijinta kallo, bata ma ishi mijinta kallo ba. Tunda na fahimci daga ke har ita kuna tafka rashin hankali, na fita a harkar ku. Domin ni ba yarinya ba ce ba da zan tsaya sa'a ƙannena su raina ni. Ina tausaya miki kike biye wa yarinyar da mijinta ke ɗirka mata duka. Wallahi ba ƙaramin bautar take a gidan mijinta ba." Hindu ta ce, "Ƙarya kike wallahi, na fi ƙarfin na yi bautar gidan miji. Ke ce dai mijinki ke ɗirkawa duka. Ai ban san ƙawancenmu da Nimra haushi yake baki ba. Ko kunyar kanki baki ji ba? Da girmanki da komai kina zabga ƙarya. Ai ita kanta Nimra ta san yadda mijina ke so na, ita ganau ce ba jiyau ba. Kin ɗauka yadda kike zaune baki da kataɓus sai yadda miji ya yi da ke haka kowa zai zauna miji ya rinƙa gasa masa aya a hannu?
Har kina mace 'yar uwarki mace ta ce miki mijinta ya auri 'yar aikinta ki ce wai ta ci gaba da yi wa mijin biyayya? Tunda mu mata ba mu san ciwon kanmu ba, ke da kike magana wallahi da mijinki ke ya auro wa 'yar aiki ƙarshenta sai kin ƙona gidansa ko kin caka masa wuƙa, har za ki zo ki taƙarƙare kina zabga min sharri ko kunya ba kya ji. Dariya Maman Ihsan ta sa ta kalli Nimra da ke bin bakinsu da kallo tana, "Haba yarinya, Nimra da bata san ki ba ita ce za ki faɗa wannan tatsuniyar ta ɗauka. Ke Nimra, wallahi wallahi idan kika biye wa yarinyar nan ta ci gaba da miki huɗubar tsiya bayan kwanciya ma take mijinta na taka ta, na tausaya miki domin lokaci na zuwa da za ki gane ko wace ce. Ƙila zuwa lokacin ba amfanin yin nadama. Kar ki yarda ki taɓa biye mata. Duk wanda zai ce ki rabu da mijinki don an miki kishiya, wallahi ba ta ƙaunar ki. Mai ƙaunar ki ita za ta ce miki ki yi haƙuri ki zauna ki ci gaba da yi wa mijinki biyayya don ki samu lada. Idan har kika biye wannan ibilishiyar da miji ke ƙwallo da ita, wallahi sai kin yi nadama. Ai ke ce ibilishiyar." Hindu ta ce a tafashe tana ajiye jakar hannunta kamar za ta kai wa Maman Ihsan duka. Haka suka ci gaba da musayar baƙaƙen maganganu, Maman Ihsan tana tona mata asiri a gaban Nimra da ta miƙe ta shiga tsakiyarsu saboda kokawa suke neman yi, sai da wata matron ta shigo aka ba wa Maman Ihsan baki ta ja tsaki ta bar ofis ɗin. Sam bata so biye wa Hindu ba. Ta lura shirun da take mata yasa take raina ta. Bata taɓa ganin yarinya da ba ta amfani da ƙwaƙwalwarta ba irin Nimra. Wai a ce da hankalinta da komai Hindu ce za ta na juya ta, kuma ta san ko kishiyar nan da aka mata ma ƙila Hindun ce ta ja aka mata. Hindu kuwa har suka bar asibitin bata kalli Nimra da ke ta mata magana ba, don fushi ta ɗauka ma da Nimran tana mai haɗinki da ita da za ki hau ce mata an miki kishiya. Kin fi kowa sanin matar nan kidahuma ce, ke ma kin fi so ki zama kamar ita kenan? Ki zauna miji ya ringa taka ki yadda yake so? Na miki kama da wacce miji zai daka? Tsabar sharri ta ce ni ce mijina ke duka? Ai ban ce na yadda ba Hindu, ni ban san mai yasa kika ɗau zafi haka ba. Wallahi zuciyata a cushe yake, so kawai nake na amayar da abin da ke raina. Shi yasa tana tambaya ta lafiya na hau faɗa mata, ni ban san abin zai zame muku faɗa ba. Hindu ta ce, "Tom, ni dai ba zan sake shiga harkar gidanki ba balle a ce zuga ki nake don ki kashe aurenki. Har ga Allah ni ba ƙawa na ɗauke ki ba, 'yar uwa na ɗauke ki. Shi kenan duk abin da namiji zai yi wa mace ko da za ta mutu sai a ce a yi haƙuri namiji ne. Akwai cin mutuncin da ya wuce mijin aurenki ya ci amanarki ta hanyar auren 'yar aikinki da ta san komai a kanki? Ai ƙarshen wulaƙanci kenan. Yadda kika san ni aka yi wa haka nake ji, sannan za ta zo ta tsaya ta ce zan kashe miki aure, ni ibilishiya ce? To ni dai shawara kawai na baki, ban ce lallai sai kin ɗauka ba. Na fi ƙarfin na tsaya namiji ya min irin wannan wulaƙancin tunda ba shi ne autan maza ba. Idan ke kina ganin za ki iya ki yi zamanki, ni ban miki dole ba. Ki bi shawarar Maman Ihsan ɗin kawai." Nimra ta ce, "Kai Hindu, ke ma kina da damuwa. Wai don Allah kin ji na yi wani magana? Ya za ki ƙara min wani zafin? Ki bar ni na ji da iya abin da ke damuna mana." Hindu bata ƙara ce mata komai ba ta fice daga ofis ɗin tana tsinewa Maman Ihsan albarka. Banda ta zabga borin kunya da ƙila Nimra ta yadda da duk maganar da Maman Ihsan ta mata.
Dole ma ta yi wa Nimra bori ta ɗauke mata wuta. Nimra kuwa mamakin yadda Hindu ta ɗauki zafi kawai take, don da suka tashi ba ma ta hau motar ta ba, sauke ta yadda ta saba. Sam ba ta yadda maganganun Maman Ihsan ba, don ita kanta shaida ce ta ga irin message ɗin da Ahmad ke tura mata da kuɗaɗe idan har za su yi irin wannan. Ita ba ta ga ma ta inda zai daki Hindu ba. Ta san Maman Ihsan ƙila haushin Hindu take ji, jininsu bai zo ɗaya ba, sun tsani juna, shi ya sa ba sa haɗa inuwa ɗaya. Har ta ɗauki hanyar gida ta fasa ta nufi gidan su Jamil don Jasim za ta ɗauko, ba za ta taɓa yadda ya ƙara zuwa wajen Nana da take ganin babu wacce ta tsana a duniya sama da ita, har Jamil ɗin tsanarsa take ji. Tunanin ya kwanta da Nana, kawai ƙara mata tsanar yake, ta san dama hanya yake nema da zai kasance da Nana, shi ya sa ɗazu yake mata borin kunyar. Ta so a ce za ta iya haƙura da Jamil ɗin, don ko Hindu ba ta faɗa mata ba ta san za ta samu wani ta aura ɗin, sai dai ba ta jin za ta samu dai kamar Jamil ɗin. A duk kuma tsanarsa da take ji, ba ta jin za ta iya rabuwa da shi. Fuska a bala'in haɗe ta shiga gidan su Jamil ɗin. A falo ta tarar da Jasim da Hajiya Rabi'a, sai Yusra da ke zaune da ƙanin Jamil Shamsu, sai babansu da ba mazauni ba ne Alhaji Garba. Duk yadda ta so sakin fuskarta kasawa ta yi, ciki-ciki ta yi sallamar don mugun haushin Hajiya Rabi'a take ji har Yusra. Banda ma Alhaji Garba na nan da ba ma za ta gaishe su ba, hannun Jasim kawai za ta riƙo su tafi. Ƙasa ta zube ta hau gaida Alhaji Garba, inda ya amsa cikin sakin fuska tare da tambayar ta aiki da kowa. Sai da ta amsa ta tashi ta zauna a kan kujera ta ɗan yi ƙasa da kanta ta gaida Hajiya Rabi'a. Hajiya Rabi'a kuwa ta saki murmushi ta amsa don ta gane haushinta Nimra ke ji. Yusra kuwa miƙewa ta yi ta bar falon don ba ma za ta gaida Nimra ba, daga yadda ta shigo ta san ba abin arziki ya kawo ta ba. Dama can jininsu bai wani haɗu ba. Shamsu ne kawai ya ce, "Uwar gida sarautar mata, daga aiki kike ne?" Wani mugun kallo ta watsa masa ta ɗauke kanta. Shamsu kuwa ya saki dariya yana, "Kai jama'a, wannan harara haka kamar ni na ce yaya ya miki kishiya. Ka ga, tashi ka tafi ka gaida gida." Cewar Hajiya Rabi'a da ta ga take-taken Nimra da rashin arziki ta zo. Alhaji Garba kuwa miƙewa ya yi ya hau sama, ya rage daga Nimra sai Hajiya Rabi'a da Jasim ya yi matashi da cinyarta. Nimra kuwa dama Alhaji Garba ya sa ta kasa magana. Ganin ya bar falon ya sa ta ɗago kai ta kalli Hajiya Rabi'a da ta ba wa banzar ajiyarta ta ce, "Hajiya, Jasim na zo ɗauka." Hajiya ta ce, "Mai yasa kika zo ɗaukarsa?" Nimra ta ce, "Ba komai, kawai na zo ɗaukarsa ne." "Kin ajiye aikin naki ne ko wata 'yar aikin kika samu da za ta na kula da shi?" "Hajiya Rabi'a, ban ajiye aiki ba, amma zan iya kula da shi." "To yayi, gobe zan saka a kawo shi don kayansa sun yi datti sai an wanke." Yadda ta ga Hajiya Rabi'a ta yi magana ba alamar wani wasa a tare da ita ya sa ta haƙura da barin Jasim ɗin. Duk yadda ta so ma Jasim ya zo wajenta ƙi ya yi, a ƙarshe sai guduwa ma ya yi ɗakin Yusra. Tsananin baƙin ciki da ya rufe ta ya sa ta ce, "Sai na ci ubanka, bari na kama ka. Jamil dai kike so ki zaga ba? Jasim ba ai ba Jasim ba. Ai ba shi ya ce Jamil ya yi aure ba da za ki huce a kansa. Wane irin shawara da wa'azi ne ban miki ba kafin Jamil ya ɗauko auren nan? Na ga tun da kika shigo kike wani fusga, da alama haushina kike ji, kina tunanin ni na sa Jamil auren Nana ko? Tom idan abin da kike tunani ba haka ba ne ba, lokacin da ya zo min da maganar Ban ba shi goyon baya ba, hasali ma kiran ki na yi lokacin na ringa miki faɗa a kan irin yadda kike tafiyar da gidanki.